Yawa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan kyakkyawan fata ga Allah. Kyakkyawan fata ga Allah, fata nagari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah, ‘yan uwa musulmi, gwargwadon iyawarku, kuma ku zamanto masu kyautata sauraro kuma da kyautata biyayya, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki yakan sanya masa mafita a dukkan irin yanayin da ya samu kansa na kunci ko damuwa ko firgici, kuma ya zo masa da arziki ta inda bai taɓa tsammani ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yakan sauƙaƙa masa al'amuransa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana kankare kurakuransa kuma ya girmama ladansa. ‘Yan uwa musulmi, ku sani cewa ita wannan rayuwa cike take da wato ƙalubale a dukkan ɓangarorinta baki ɗaya. Ita rayuwa cike take da ƙalubale ta kowane irin ɓangare. A'a, raɗaɗi ne can, baƙin ciki ne can, a'a, wato faɗuwa ce can, ko asara ce can, ko zagon ƙasa ne can, ko zalunci ne can, ko kuma mummunan ƙudiri ne can, ko hasada ce can, ko fushi ne can, ko ƙiyayya ce can, ko rashin lafiya ne can, ko talauci ne. Haka rayuwar take, haka rayuwa take. Sai dai kyakkyawan fata ga Allah, sai dai kyakkyawan fata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai karamci, mai yawan kyautayi ga bayi subhanahu wa ta'ala, mai tausayawa bayinsa. Yakan kimsa kyakkyawan fatan nan ka kimsa wa mutum wato jin ƙarfi a cikin zuciyarsa, ta inda zai fuskanci ita rayuwa yana mai fatan buɗi da yayewa mai girma daga Allahu tabaraka wa ta'ala. Yanwa musulmi, wannan babbar ɗabi'a ta wato kyautata fata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kwaɗayi da ƙaunarsa da kyautata zato zuwa gare shi, wanda ke kimsa wannan ƙarfi a cikin wato zuciya, ba mai rabauta da shi sai musulmin da ya miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala baki ɗaya, ya miƙa wuya zuwa ga Allah kuma ya riko da wannan addini, ya riko da igiya mai ƙarfi, ma'ana wannan addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Mai kyakkyawan fata sai ka gan shi yana murmushi lokacin da wasu ke ɗaura fuska, sai ka gan shi yana wato dariya lokacin da wasu ke kuka, sai ka ga yana kyautata zato ga Allah lokacin da wasu ke ɗebe ƙauna ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka gan shi yana farin ciki lokacin da wasu suke cikin halin baƙin ciki, sai ka ga yana kyakkyawan fata lokacin da wani ya ce aini an gama shi, ba wani abu da zai iya yi. Kyakkyawan fata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu'mini ya kamata ya zamanto yana da wannan cikin zuciyarsa, kuma wannan ka taimake shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wato ambata mana irin yanayin wato shi ɗan adam na yadda yake wato a lokacin da yake cikin halin firgici ko kiɗima Ko tashin hankali inda al'amuransa suke kasancewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal insana, kaga dangi na dan adam ko jinsin dan adam, shi mutum khuliqa halu'a, an halicce shi ne wato mai kasancewa cikin firgici da rauni da tashin hankali. Idza massahu sharru jazu'a, da ɗan wato ɗan wani abu ya taɓa shi, talauci ko cuta ko ya rasa wani abu da ya saba, jazu'a, sai ya shiga cikin kidima. Innal insana khuliqa halu'a, an halice shi kidima kai mai halin rawanci. Idza massahu sharru jazu'a, da sharri ya same shi, bi ma'ana da yana da shi yau babu, da akwai matsayi yau babu, da akwai lafiya yau babu, da akwai kwanciyar hankali yau babu, to ina samun shi, to sai ga ya kidima ya bazama. Amma wa idza massahu alkhairu manu'a, inda zai samu alkhairi kuma sai katanta ne hana. Sai wane? Illa musalli, sai mutanen kirki, su ne mu'minai masu fatan alkhairi, masu ƙaunar Allah, masu kyautata wato zato gare shi. Don haka zamanto cikin wannan tarabu, cikin wannan karabka, cikin wannan jama'a wacce take mai yawaita sallah, mai kyautata fata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa idza azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Da mun dandana wa mutum wato alkhairi da gare mu, arziki, ƴaƴa, lafiya, matsayi, kwanciyar hankali, ana nan ana nan da muka jarrabe shi muka dan zare, innahu la yaqusun kafur, sai ya ɗebe ƙauna, sai ya ɗebe ƙauna, ya zama mai butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wa idza azaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur wa la in azaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu 'anni innahu la farihun fakhur. Wa la in azaqnahu na'ma'a ba'da dharra'a massathu, da za mu ɗanɗana mishi ni'ima kuma bayan da shiga cikin wani hali ya tashi hankali da yi, la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur illa alladhina sabaru wa 'amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Da an yaye masa kuma zai ce a ai alhamdulillah, ai da ma babu komai, kamar ma kaza kaza kaza. Sai ga yana takama, yana ruba, yana cika baki. Illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri halin da suke ciki, kuma wa amilu salihati, suke aikata ayyuka na gari, suke kyakkyawan fata ga Allah, ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suke da wato samun gafara ta Allah da kuma lada wanda yake mai girma. Yan wa musulmi, hani yanke ya zo cikin Alƙur'ani da ke hana ɗebe ƙauna ga rahamar Allah, ma'ana cire kyakkyawan fata. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna ga barin rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. In yau babu, waye ce maka gobe ba za a samu ba? In kuma an samu yau babu din, mai bayarwan bayanan ne yana nan. Baka gani ba mutane nawa suka kasance da akwai yau babu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa tunaka, sai mu zamanto wato masu kula. ‘Yan musulmi, mummunar fata da ɗebe ƙauna wato abokin tafiyar kafirci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya ce wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Babu mai ɗebe ƙauna ga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala, babu mai ɗebe ƙauna. Mai ɗebe ƙauna Masu ɗaya ƙauna gaban ramar Allah ba wasu ba ne, wato innahu la ya'asu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun, sai mutane da suke kafirai. Allah ya tsare mu da kafirci. To kun gani, wato mummunan fata ga Allah, ɗaya da ƙauna, to wannan musiba ce, Allah ya tsare mu. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, sai wata duke ɗaya da ƙauna. Dan adam haka yake ɗabi'arsa, kullum Allah bani, ko kuma Allah ƙara mu, Allah bani kaza kaza kaza. La yasamu al-insanu min du'a'i al-khair. Dan adam bai kosawa, ba ni kaza Allah ya bashi, ba ni kaza Allah ya bashi. Bai tuna ma ya gode wa Allah din ba, bai kuma yi abubuwan da ya kamata ya din ba. Amma wa in massahu sharru fa yaqusul qanut. In aka sin aka yi same shi na rashi da rashin lafiya da wato rashin matsayi ko da wane ne, to shikenan sai ga ya zama mai ɗaya ƙauna, ina butulcewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu ya kuma tsare mu. Ɗan wa musulmai, Abdullahi ɗan Mas'udin yana faɗi yana cewa alhalaku fitnatai, halaka na cikin abubuwa guda biyu ne, alqanutu wal ujub, mummunan fata, ɗaya ƙauna, munar fata ga Allah, munar zato ga Allah, da ɗaya ƙauna, sannan me? Sannan jiji da kai, jiji da kai. Ta ina za ka yi ka zamanto mai kyan hali, jiji da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu. Yan wa musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku miƙa wuya zuwa gare shi, ku fawwala lamuranku zuwa gare shi, ku yi kyakkyawan fata zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, sai ya cika hannayenku da arzikinsa, kuma ya wato yassare muku, ya hore muku dukkan al'amuranku, duniyarku da lahirarku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Yan wa musulmi, sai mu tuna haka rayuwa take. Masu hikimar magana sun ce fata na gari ne lamiri, saboda haka fata na gari kullum ya zamanto fatanka fata ne na gari, tunaninka tunani ne na gari. Kar ka zamanto mai kudiri a cikin zuciyarka, zuciyarka ta zamanto ta faɗaɗa. Kullum kana ɗaukan abubuwa sannu a hankali, kana kyautata zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kana roƙonsa, kana fata zuwa gare shi. Allah muke roƙo kin samu wannan kyakkyawan ɗabi'a ta kyakkyawan fata zuwa ga Allah da kyautata zato zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, da kuma kwaɗayi da ƙauna zuwa gare shi. Allah ya taimake mu, Allah ya yi mana musifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya, Allah ya taimake mu.